Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. Sunana Usman Ɗahiru. A yau za mu tattauna ne game da matsalar wutar lantarki. Al'umma da dama na fama da ɗaukewar wutar lantarki a yankuna mabambanta ba bisa ƙa'ida ba. Shi ya sa muka ga dacewan a yau mu fito da wannan ƙalubale da kuma hanyoyin da za a kawo maslaha da kuma gyara hanyoyin wutar lantarki domin kowa ya amfana. A yau mun tattauna, sannan mun fito da hanyoyi ingantattu da za a kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a ƙasarmu Najeriya.
Rashin wutar lantarki yana haifar da matsaloli da dama, kamar abin da suka shafi lalacewar kayayyakin aiki haka, tsadar rayuwa, tsadar man fetur, rashin aikin yi. Akwai damuwoyi da yawa da abin da ya shafi kasuwanci, ɓangarorin asibiti. Akwai kamar kayayyakin aiki haka, in za a aiki dole sai da isasshen wuta, saboda da wutan nan ne za a samu a kunna duk injin da ake so a yi amfani da shi. Saboda akwai waɗanda da yawa za a kawo su suna buƙatar emergency ne, wasu aiki za a musu, wasu akwai treatment ɗin da za a yi, wannan dole sai an yi amfani da wutar lantarki wurin yin wannan abu. Idan aka ce za a sa mai ne, nan ma kuma abun ya ƙara tsada. Kun ga wannan rashin wutar lantarki ya haifar da wasu abubuwa kamar da abun da ya shafi na tsadar rayuwa haka da sauransu.
Akwai dalilai da dama. Daga cikin dalilan nan akwai yawan amfani da wutar lantarki ba bisa ƙa'ida ba, da kuma rashin biyan kuɗin wuta. Wasu ba su biyan kuɗin wuta, to irin haka yana jawo dalilin da yasa ake ɗauke wuta. Da kuma yanzu ana amfani da sola da yawa, so wannan ma yana jawo ba a kawo wuta sosai, saboda suna ganin ai yanzu mutane da yawa suna amfani, sun fiye amfani da sola.
Idan muka duba kuma a wannan zamanin, amfani da wutar NEPA yana da matuƙar amfani. Idan muka duba hanyoyin da muke bi wajen amfani da wutar lantarki, kamar su asibiti, kamfaninnuwa, makarantu da kuma sauran guraren da muke amfani da wutar lantarki, yana da matuƙar amfani da bai kamata a ce ana samun matsalar shi a ƙasa ba. Don haka muna kira da mahukunta da kuma wanda suke da ruwa da tsaki su duba su shiga wannan lamarin don ganin cewa an daidaita matsalar wutar lantarki a ƙasarmu.
Daga cikin hanyoyin da za a magance matsalolin wutar lantarki akwai gyara da sabunta kayayyakin wutar lantarki, a inganta tsarin rabon wuta.